Barka da zuwa Ash Multimedia. Don na subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da ku sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Mun gode. Masu sauraro, Assalamu alaikum, tare da fatan alkhairi a gare ku. Masarautar Mayu kashi na 10. Bismillahirrahmanirrahim. Abin mamaki sai ta garin babu kowa sai iyayen gawawwaki. Wasu an kwakule musu ido, wasu an farke musu ciki, ga sunan dai abin babu kyawun gani. Ita kanta mamakin kanta take da yadda take gudu kamar walƙiya. Haka take ta ƙetare guraren tana wucewa. Ita ma wannan halitta tana binta. Da haka Najima ta yi nasarar ficewa daga wannan birnin. Take ci daji da gudu kamar za ta tashi sama. Haka suke ta keta daji. Kawai sai ta ga wannan shirgegen mutumin. Ya rikide ya zama katuwar ɓauna. Ta saki ƙara ta ƙara kaimin gudunta. Wasa-wasa sai da suka yi kwana suna keta daji. Daidai ketowar alfijir kenan ƙarfinta ya ƙare. Ga wani wanƙame mai rami take ta hangowa. Ƙara nufar ramin take yi, tazaranta da wannan ɓauna ta ƙara raguwa. Har ta kai ta ƙura nisan ramin. Ta ja ta tsaya cikin tashin hankali, wanda ba ta taɓa tsintan kanta irin wannan tashin hankali ba. Ta sake ƙanƙame ɗanta ta tsaya cak, domin tana ƙara taku ɗaya cikin ramin za ta faɗa. Ita ma wannan ɓauna ta iso ta dunguri ƙasa ta yi girgiza, ta dawo asalin siffanta. Ƙara matsayi ɗanta ta yi lokacin da wannan halitta ta ɗago zaga-zagan faratanta za ta sauke su akan Najima. Ita kuma ta rintsa idonta tana kiran sunan Allah. Kusan rabin sa'a ta shafe idanunta a rintse. Tana jiran ta ji ta a wata duniyar da ba tasu ba. Amma saɓanin haka sai ta rinka jin wani sanyin iska ya gaure wurin. Iskan yana canzawa zuwa wani daɗaɗɗen ƙamshi wanda ba za ta taɓa gushewa a cikin ƙwaƙwalwanta ba. A hankali kuma cikin sanyin muryansa ya matsa gabanta. Ya sa hannu da nufin karɓan Islam ta ƙanƙame shi. Ya yi murmushin shi na saraki ya ce, "Ni ne fagin biya Najima, me kike jin tsoro?" Ita kanta muryan ba za ta taɓa gogewa a tunaninta ba. Hakan ce ta sanya ta sauke ajiyan zuciya, tare da buɗe idanunta a hankali ta sauke su a cikin nasa. Ya sa hannu ya karɓi Islam yana faɗaɗa murmushinsa ya ce, "Tsarki ya tabbata ga Ubangijin da ya sake haɗa ni da iyalina bayan sun yi nisa da ni tsawon shekara guda." Janyo ta yi jikinsa ya rungume su dukkansu, yana mai sauke numfashi. Ya ja su suka bar bakin ramin yana cewa, "Rayuwa ba za ta yi haske ba har sai mun haɗa ƙarfi da ƙarfe, mun yaƙi duniyar tsafi da kafirci. Tabbas ke haske ce a wannan duniya, dukkan hankalin duniya yana kanki yake matata. Bayan mun huta, zan wuce da ke Ƙadhar, can ne nake da tabbacin zaki samu tsaro." Sun yi tafiya mai tsayi kafin suka isa tantinsu. Ya buɗe mata ya shiga, ya kwantar da Muftahu da yake baccin wuya. Ya juyo gare ta ya kamo ta ya haɗa jikinsa, ya ɗaura bakinsa a saman kuncinta ya sumbace ta. Suka sauke ajiyan zuciya a lokaci ɗaya. Yana jin wani shauƙi na ratsa shi. Fita yayi ya nemo mata abinci, ya dawo ya bata ta ci, sannan labarin ya canza. Suka yi ƙarayin abubuwa da yawa a wannan safiya, sun ji daɗin kasancewa da junansu, sannan suka yarda wa junansu sun yi kewar juna. Kwanaki 8 suka yi suna rayuwa a wannan dajin cikin kariyan Ubangiji. A kwana na 9 ne suka ɗauki hanya domin komawa birnin Kuthar, inda suka ɗauki tsayin wata 2 suna tafiya kafin suka isa birnin nasu. Sarauniya Badiya da mutanenta sun yi murna sosai na wannan arziki da suka yi. Ga Muftahu har ya yi wayo. Nan aka shiga bikin murnar dawowar Najima gare su. Haka suka wanzu a wannan birni cikin kulawar tattalin juna. Duk da kasancewar Najima kullum cikin miyagun mafarkai take, amma ta kwantar da hankalinta tana rayuwa tare da ɗanta da mijinta cikin ƙauna da tattalin junansu. A cikin shekaransu 2 a birnin Kuthar suka koma Fasbar, inda a nan ne suka samu wata tawaya wacce ta zame musu matsala cikin rayuwarsu da suka saba cikin farin ciki. A masarautar Fasbar, Najima ta tarar da mahaifinta. Ta yi murna ta rungume shi saboda ganinsa ya da mata tunaninta na baya. A nan ne take tambayar mahaifiyarta. Nan yake sanar da ita ai a gumurzun da aka yi wajen ceto ta mahaifiyarta ta mutu. Sosai ta yi kuka na rashin mahaifiyarta kafin ta haƙura suka ci gaba da hiransu. Yana faɗa mata halin da ake ciki a garinsu da dalilinsa na dawowa nan da zama. Hankalinta ya tashi ta rinka tunanin mafita kafin ta kalli Nuran ta ce, "Ina neman izini ya mijina, idan Allah ya sauke ni lafiya na haifi abin da yake cikina, zan je garinmu domin yin jihadi. Tabbas a mafarkaina kullum ana nuna min cewa in har mutanen da ke rayuwa a wannan ƙasa za su karɓi addinin musulunci, to tabbas kaso 70 cikin matsalolinsu za su ƙaura." Jinjina kai Nuran yayi ya shafa cikinta ya ce, "Ba zan hana ki taimakon musulunci ba, ni ma zan ba da gudumawata a wannan jihadi naki." Rungume juna suka yi cikin shauƙi, suka tashi suka yi wa maharbi gudda ta sallama, suka je suka kwanta. Suna kwanciya Yarima Nuran ya ja ta jikinsa, yana sunsunar wuyanta ya ce, "Ba na gajiya da ƙamshin jikin matata da ni'imarta." Shigewa ta yi jikinsa tana shafa ƙirjinsa ta ce, "Ɗan da yake cikina kuma Ya gaji da wahalan da babansa yake bashi. Dariya suka yi a tare suka haɗe bakinsu, suna shakar numfashin juna, a haka komai ya canza. Watanni 2 cikin ikon Allah da asuba Najima ta haifi ɗiyarta mace. Barakallahu ahsanal khaliqin. Hakika wannan yarinyar ta ta duniya, domin maganan kyau kan an ƙare shi. Ta haɗa kyawun uwarta da na babanta duka akan ta ita ɗaya. A ranar da aka yi haihuwan, Sarauniya Badiya ta dira a ƙasan Faris. Wani ruwan magani ta yi wa yarinyar wanka da shi, ta ɗora mata a hanci da baki. Sannan ta turare ta da wani turaren magani ta lulluɓe ta. Bayan ta gama, ta kalli Najima ta ce, "Sabuwar masifa da za mu shiga ta fi ta baya. Gulal Uzair ya ce, lalle ku kula da masu zuwa muku barka. Idan da hali, ku hana su ganin Samra, domin ta kasance cikin tsaro. Idan ba haka ba, za ku haifa wa duniya yaya." Numfashi Najima ta sauke ta ce, "Ina ji a jikina, ɗaya daga cikin yarana ba zai rayu da ni ba. Tabbas idan har Muftahu ne, ba zan ji komai ba. Amma idan ya kasance Samra ce, to zan wanzu cikin damuwa da kuka marar yankewa." Tana gama faɗin haka ta miƙe ta buɗe fuskan Muftahu da yake bacci yana murmushi. Ta leƙa fuskan Samra, ta ja ajiyan zuciya ta koma ta zauna, ta ɗaga hannu da ta ce, "Ina roƙonka Ubangijina, ka tsare min ahalina a duk inda suke." Daga haka bata ƙara cewa komai ba, ta koma ta kwanta, ta tofa musu addu'a, bacci ya ɗauke su. Haka ta wanzu tana renon ‘'ya'yanta cikin tarbiyyar Islama, inda a ɓangare ɗaya Nura ne ya mai da hankalinsa wajen koya wa Muftahu salon yaƙi, ita kuma take koya wa Samra. Samra ta kasance yarinya mai tsananin basira da kaifin ƙwaƙwalwa da zafin nama, hakan yana yi wa iyayenta daɗi. Yau ta kasance Juma'a, bayan sun gabatar da sallar la'asar, suka shirya kamar yadda suka saba da nufin fita kilisa. Kowa zai hau dokinsa ne daban, amma saboda tsananin soyayya da ke tsakanin ɗa da mahaifi, Gimbiya Najima bata yadda Samra ta hau doki ita ɗaya ba, za su kasance tare a nata. Haka wannan kilisa ta kasance. Suna gamawa, Nuran da Muftahu suna biye da su a baya, har suka isa inda aka musu shimfiɗa na kilisai. Suka zauna suna masu tattaunawa. Miƙewa Nuran yayi ya harbi wata barewa, inda Muftahu ya bi ta da gudu, shi ma Nuran ya rufa masa baya. Barewan tana gudu suna binta har suka samu suka cin mata. Muftahu ya sabo ta a kafaɗansa, Nuran yana biye da shi. Har suka iso inda suka bar Najima da Samra. Suka yanka barewan suka saka a cikin jaka, suka taho da ita. Ashe ba su sani ba wannan barewa ta tsafi ce. Suna zuwa gida suka buɗe jaka. Nuran ya ja da baya da sauri ganin barewa ta zama dutse. Muftahu ne ya ɗana kibiya tare da yin bismillah ya harbi dutsen. Take ya tarwatse, Samra tana ta dariya. Suka rankaya suka shiga ciki. Muftahu yana tambayanta abin ya ƙayatar da ita ko? Ta gyaɗa masa kai. Bayan sun haɗa wajen cin abincin dare sun yi karatun Alkur'ani da wasu littattafai na addini. Suka kwanta. Cikin dare suka rinka jiyo ihun Samra tana kiran Abul, Ummu, Mufti. Miƙewa Nuran yayi da Najima suka yi cikin ɗakin cikin tsoro. Suka kunna fitila suka nufi ɗakin nata. Shi ma Mufti ya fito ya wuce su a guje ya shiga ɗakin ƙanwar tasa. Abin mamaki tana zaune akan gadonta, idanunta ya kaɗa yayi jajir, jikinta yayi baƙiƙirin, lamarin da ya tashi hankalin Nurain, Najima da kuma Mufti. Matsawa Najima ta yi ta kama hannun ‘yar tata, sai ta je ta tasan dare, take ta zame ta faɗi ta fara bacci. Zama suka yi suna yi mata addu'a. A hankali jikinta ya rinka washewa yana washewa, asalin fatanta ta bayyana. Suka sauke numfashi suka tashi suka fice suka koma ɗakinsu. Kwanciya suka yi dukkansu babu bacci a idanunsu sai juyi. Washe gari da asuba bayan an yi sallan asuba, Najima ta koma ɗakin Samra. Ta iske ta tana ta bacci. Ta shafa fuskanta tare da ƙoƙarin tashinta. Da ƙyar ta tashi ta sa ta yi sallah sannan ta sake kwanciya. Wayewan gari ce ta sanya Gimbiya Najima komawa sashinta. Ta zauna tana mamakin abin da ya hana ‘yarta ta isowa gare ta. Mufti ne yake ta ɗawainiya da Samra. Ya fahimci ba ta da walwala kamar koyaushe. Sai dare ya yi mata sallama ya tafi ya kwanta. Gimbiya Najima ma bayan ta je ta ganta ta yi mata addu'a. Ta tura mata ɗaya cikin bayin da suke kula da ita domin ta kula da ita. Misalin 2 na dare yau ma kamar jiya suka ji ihunta tana kiran sunayensu. Wannan karin Najima ta riga kowa fita ta nufi ɗakin nata, ta ji shi a garkame sai wani gurnani da yake tashi da wata ƙara. Haka Nurain da Mufti suka iso suka iske Najima tana ta dukan ƙofar tana kiran sunan ƴar tata, amma ta ki buɗewa. Har sai da Mufti da Nurain suka balle ƙofar. Suka haska ɗakin tare da ja da baya da sauri. Tsoro ne ya cika su Najima ta durƙushe da sauri. Ba komai ne ta da musu hankali ba. Sai yadda suka ga Harsina baiwa tana kwance malali cikin jini. An kwakule mata ido, cikinta an farke an fitar da kayan cikin. Babu numfashi a tare da ita. Miƙewa ta yi da sauri, ta matsa gaban gadon Samra da take, ta tarar da ita tana kwance tana baccinta cikin kwanciyar hankali. Numfashi suka sauke dukkansu, suka fara leƙe-leƙe lungu da saƙo, babu abin da suka gani.
Hakan ya sanya su gyara wurin da kansu, suka ɗauki gawan Harsina suka fita da ita. Suna cike da tunanin abin da ya mata wannan kisan gillan. Ranan a gurin Samar suka ƙarasa kwana, sai da safe sannan suka mayar da zance. Samar da bata ce musu komai ba sai kallon kowa take. Yarinya yar kimanin shekara 5 gaba ɗaya ta canja. Abin da yake dagula rayuwar iyayenta kenan. Abin da ya ƙara firgita su wannan daren ma abin da ya faru kenan. Aka sake tura mata bayi guda biyu. Su ma haka aka ɗauko su cikin yanayin da aka ɗauko Harsina. A dare na uku ne iyayenta suka nufi kwana da ita domin ganin abin da yake kashe bayin nasu. Wato bayin da ke kwana da Samra. Najima ce ta kwanta a gefenta, Nuraini yana ƙasa yana kishingiɗe. Can talatainin dare ya rinka jin gurnani ya tashi. Ita kuma Najima ta rinka jin ana zagaye cikinta da wani abu kamar wuƙa. Ba tare da ɓata lokaci ba ta riƙe hannun da yake zagaye mata ciki. Tana mai addu'a ta buɗe idanunta tar akan Samra da ke da lalar yawo tana wani irin gurnani. Tana gurnani tana ƙoƙarin ƙwacewa daga riƙon da Najima ta yi mata. Miƙewa Najima ta yi ta duro daga saman gadon. Shi ma Nuran ya matso ya riƙe Samra suka danne ta suna yi mata addu'a. Ita kuma sai kuka take yi tana kiran, "Jini, jini, zan sha jini." Ƙololuwan tashin hankali waɗannan iyalai sun shiga. Addu'a suke mata amma tana sake shiɗewa take kiran, "Durra, zan sha jinin mahaifiyata mai ƙaramin ciki. Zan sha, zan sha jini." Ba su yi aune ba ta damƙi wuyan Najima. Ta kafa mata farata suka dinga ƙoƙarin kwacewa, ita kuma ta ƙi sakin Najima. Najima ta gama galabaita sai kakari take yi, duk ƙarfin jarumtar Nurai sai da ya kasa ƙwatar Najima a hannunta. Kwatsam sai Allah ya jefo Mufti kamar zira'in ƙaya. Kawai sai Samra ta zube a ƙasa sumimmiya, ta saki wuyan Najima. Najima da ita ma take cikin halin suma, Mufti ne ya matsa gabanta, ya haske ta yana mai ƙare mata kallo ya ce, "Ya kai mahaifina, cikin bacci na aka sanar da ni wani abu ya faru da ku. Kai gaggawan sanar da ni, na rantse da Ubangijin da yake busa min numfashi, sai na ɗauki fansa." Kallon sa ya ce, "Ya kai ɗana, kai sani, dara a waje ake ɗaukan fansa, idan ya ci gida rufewa ake yi. Kai sani da cewa bakon al'amari ya shigo cikin rayuwarmu. Ƙanwarka tana cikin wani hali har ya kai tana neman hallaka mahaifiyarku. Kai sani da cewa ƙanwarka ita ce ta hallaka bayin da suke mutuwa a ɗakinta, tana shanye jininsu." Cikin tashin hankali Mufti yake kallon mahaifin nasu da wata fuska ta razani. Juyawa ya fice da sauri daga cikin ɗakin. Nurain ya bi bayan shi amma bai gansa ba. Bayan wani lokaci sai gashi ya fito ɗauke da wata tsohuwar hula. Ya sake wuce su ya shige ɗakin Samra wanda take kwance. Ya isa gabanta ya ɗora mata hulan. Take ta firgita ta miƙe tsaye. Tana wani irin ihu na tsawon lokaci sannan komai ya lafa ta zube a ƙasa. Duban juna suka yi, Najima ta matsa gabansa da sauri ta riƙe tana cewa, "Ya kai ɗana, menene ma'anar hakan?" Gumi ya sarce ya ce, "Ki sani, wannan hulan an farki aka bani ita. Aka umarce ni da na sanya mata, hakan zai sa mu fahimci inda matsalar take. Ku yi sani da cewa wannan barewa da muka harbo, an aiko ta ne domin sace Samra, kuma za ta sace ta ɗin domin kuwa har yanzu tana rayuwa a cikinmu. Sace ta ba yana nufin yakewa farin cikinmu ba ne, ni ne nan zan karɓo ta." Jikinsu ya yi matuƙar sanyi, Najima ta koma jikin Nurain ta kwantar da kanta a ƙirjinsa. Tana wani irin kuka mai ban tausayi, shi kuma yana shafa bayanta a haka har gari ya waye musu. Tun daga wannan rana ya zama kullum da dare za su kwanta da Samra, amma da safe sai su ji an kwakule wa wannan ido an farke wa wannan ciki. Sai ya zamana a masarautar Fasbar an daina yawon dare, kowa yana tsoron ya zama gawa. A wannan yanayi ne Gimbiya Najima ta fara shirin cika alkawarinta da ta yi wa kanta na kawo sauyi a rayuwar mutanen alƙaryansu. Suna kuka suka yi bankwana. Ta nufi birnin Jawal cikin ƙarfin gwiwan jihadi domin ƙarfafa kalman Allah. Tafiya ce ba ta yanzu ba, ba ta anjima ba. Haka ta rinƙa ratsa tsaunuka da jajuka har ta isa wani daji na wasu mazauna daji. Tana tafiya cikin kariyan Ubangijinta, fuskanta naɗe cikin wani farin yadi, ta ji sun kewaye ta. Ta tsaya a tsakiyansu suna yi mata kallon mamaki, ita ma tana yi musu. Ɗaya daga cikin mutanen ne ya matso gabanta ya ce, "Ya ke wannan yarinya, me ya ratso da ke wannan daji, kuma daga ina kike?" Ita ma dubansa ta yi ta ce, "Ni na kasance baiwar Allah, na fito daga ƙasar Paris ƙarƙashin masarautar Fasbar da nufin zuwa masarautar Jawal domin yin jihadi da kuma kawo musu ƙarshen halin da suke ciki, domin ni na kasance hadima ta Ubangiji a doron ƙasa." Mamaki ne ya cika su, suka ringa kallonta. Wani a cikinsu ya ce, "Ya za a yi kina mace ki ce za ki tafi wata nahiya domin wannan gagarumar aiki? Me yasa Yarima Nurain ba zai je ba sai ke, bayan ke ma kin kasance kina da marar lafiya? Tabbas yarki Samra tana can a halin yanzu ta hallaka kakanta mahaifin Yarima Nurain, Sarki Fawas. Wani abu da baku sani ba, tun daren farko da kai wannan barewa gidanku ta sace yarku ta ajiye muku wannan mayan yarinyar da nufin ta hallaka ku.
saboda sun tabbatar da cewa hakan ce kawai za su yi nasara a kanku. Zaro ido Najima ta yi ta ce, ya aka yi kasan haka ta faru? Dariya waɗannan mutanen suka yi, ɗaya daga cikinsu ya ce, sunana Lukman, mun kasance mazauna dajin nan tsayin shekara 7. Mun kasance muna kusa da birnin Jawal. Lokacin da suka gama cinye junansu ya kasance babu wani sauran mutum da ba maye ba. Wato a wannan gari naku, sai suka fara shigowa garinmu suna yi mana ɗauki ɗaiɗai. Tare da ɗebe mana amfanin gona. Ganin suna neman hallaka mu ne ya sa muka yi ƙaura muka dawo nan da zama. Ya ke wannan gimbiya, hakika da zaki iya zaki samu lada kasancewar ki ɗan wannan alƙarya, shigar da za ta yi miki sauƙi. Amma ba za ki iya faɗa da waɗannan mayun ba. Ina mai shawartar ki da ki koma ki nemi ‘yarki zai fi miki akan ki je wannan alƙarya. Numfashi Najima ta sauke ta ce, karsashin musulmi na ƙwarai baya sarewa saboda labarin mai labari. Ya kai wannan dattijo kai sani da cewa ceton rayukan al'umma da yawa ya fi na tsaya ceton rayuwar ‘yata Samra ita kaɗai. Ina da tabbacin za ta kasance cikin kariya da tsoron Ubangiji, kuma ina roƙon Allah ya bata nasara a duk inda take. Tabbas, buwayar izzarmu za ta ga mai duniya nan da ƙanƙanin lokaci. Daga haka bata ƙara cewa komai ba, ta kada linzamin dokinta ta yi gaba, suka bi ta da ido har sai ta kusan kulewa. Sannan wannan dattijo Lukman ya taso wasu zaratan mata guda uku ya ce su rufa mata baya. Taso hanawa amma suka kafe akan suna son su yi jihadi. Dole ta ƙyale su suka ci gaba da tafiya. Suna yada zango a ƙauyuka da birane, sallah ce kawai take tsayar da su ko cin abinci. Da haka har suka iso ƙofar birnin Jawal. Dakatar da kowa Najima ta yi ta ce, ina son mu fara nazarin canjin da aka samu a cikin wannan birni kafin shigarsa. Ko da gama faɗin haka, sai ta nufi ƙofar birnin tare da rintsa idonta cikin kariyan Ubangiji masu gadin ƙofar suna ganin ta amma ba su yi mata magana ba. Har ta wuce su ta nufi cikin birnin bisa saman ingarman dokinta. Tana tafe tana karanto addu'an neman tsari. Kallon kowa take kowa yana kallon ta har ta isa inda tsohon gidan iyayenta yake. Ga mamakinta ba ta tarar da komai a gurin ba. Hasali ma gani ta gurin ya shafe, ya zama babu wata alamar take nuna an taɓa zama a gurin. Numfashi ta sauke ta juya domin tafiya ta taho da waɗannan ‘yan mata. Amma me sai ta ga mutane sun kewaye ta. Mamaki ne ya cika ta, ganin har yanzu ba su canja ba. Suna nan da jahilar al'adansu da ta san su da ita. Sai kallon da suke suna da lalar yawo. Ɗaya daga cikin mutanen ya nufo ta gadan-gadan. Ganin hakan ya sanya ta getta tsayuwarta. Ta ja ta tsaya tare da zara takwabinta. Wani haske ya fita daga cikin takwabin nata ya haska gurin, abin da ya janyo hankalin Yarima Shan. Wanda tun da ya dawo farauta ya rasa sa'a ya yi zuciya ya kulle kansa a wani ɗaki mai duhu inda babu wani haske da yake ratsa ɗakin. Bincikensa na tsafi ya tabbatar masa da za ta zo gare sa. Hasken takwabinta ne kawai zai iya ratsa wannan ɗakin da yake ta tsuma kansa a ciki domin yaƙarta da kuma Yarima Nurain. Ko da ganin wannan haske sai ya miƙe cikin tsananin farin ciki. Ya ɓalle kofan da ƙarfin sihirinsa. Ya fito cike da farin ciki ya nufi wajen masarautar tasu, ya rinka bin hasken takobin har ya isa gurin da ake tafka yaƙi tsakaninta da waɗannan mayu. Take ya daka musu tsawa, suka dare jikinsu na ɓari. Ya nuna su da yatsa, dukkansu suka zagonye suka zama ruwa. Bin gurin yayi da kallon mamaki, ya tuntsire da dariya ya ce, barkanki da zuwa masarautar mayu a karo na farko bayan barinki cikinta, ya ke wannan kyakkyawan gimbiya. Uwar kyawawa, sirrin nasarar da ta sanya duniya cikin halin haƙula'i. Murmushi ta yi ta sauke takwabinta ta ce, ba jayayya ta kawo ni ba, mafita na zo muku da ita akan wannan ciwo da yake addabar ku. Wajibi ne ku yi biyayya domin tsayar da al'ummanku daga sharrin wannan maita da aka gada. Aka kuma gadarwa jama'ar wannan ƙarni. Tabbas ko sarki Jamal ya kawo min matsala cikin wannan aiki na. Zan sare kansa ne kafin na isa ga gunkinku da kuke bautawa. Wato Harsan, na cire muku aya cikin tsakuwa. Tsawa ya daka mata, ta tsaya tana kallonsa, ya nuna ta da yatsa cikin huci ya ce, ko mijinki ya yi kaɗan Najima, belle ke ƙaramin halitta. Ki sani, baki isa ki warkar da mutane daga ciwon da suka gada na iyaye da kakanni ba na maita. Kaki yayi, ya kako wani gudan jini lagwai-lagwai kamar hanta, sannan ya sake yin wani kakin kuma, ya fito kore da shi ya ce, wannan ita ce maita, baki isa ki raba mu da ita ba domin ta zama mana gata kuma garkuwa a duniya. Bari ki san wani abu, a halin da ake ciki yanzu duk wanda ya shigo wannan masarauta baya fita face mun mayar da shi maye. Saboda haka, masu sauraro, saboda haka me? Gani nan nima fa a cikin masarautar ina ɗauko muku rahoto kuma kun ji abin da ya faɗa. Saboda haka bari in koma gefe in je in ta jan kulakulai ina ayatul kursu ina karanta duk wata addu'a in ta kama har ta shiga bayan gida ma sai na karanta. Sai mu haɗu a kashi na gaba da yardan Allah domin jin da za ta kaya tsakanin su. Mun gode. Kada ku manta ku danna subscribe na channel ɗinmu mai suna Ash Multimedia domin ci gaba da samun ƙayyadattun shirye-shiryenmu haɗe da littattafan Hausa na ƙwararrun marubuta. Mun gode.